'Yan bindigar da suka sace matan 53 da ke rakiyar kai wata amarya a jihar Katsina a makon da ya gabata sun saki wani bidiyo da ke nuna matan tsaye cikin daji. Idan za a yi tunawa dai, a ranar Alhamis da daddare ne 'yan bindigar suka yi garkuwa da matan masu rakiyar amarya har da direban motar da suke ciki a karamar hukumar Sabuwa da ke a jihar ta Katsina. A bidiyon wanda 'yan bindiga suka aiko mai tsawon mintuna 2 da sakan 20, an ga ɗan bindiga sanye da kayan sojoji ɗauke da bindiga, sun nuna matan sanye da hijabi a tsaye cikin surkukin daji. Cikin matan akwai guda biyu masu riƙe da jariri. Bidiyon da ya nuna amaryar sanye da kakin soji, sai kuma wani mutum wanda bisa jawaban 'yan bindigar ke nuna shine direban motar da wata mata, dukkan sura ta da bindiga a wuya. Kalaman 'yan bindigar dai na nuna yanayi na kalubalantar duk wani mai iko da zai iya kuɓutar da matan da kuma direban su da suka sace. Haka zalika, a cikin bidiyon an jiyo wani ɗan bindiga da ke gefe yana fulatanci yayin da guda cikinsu ke fassara kalmominsa da Hausa. Haka zalika sun kuma yi kirarin cewa mata 63 ne suka yi garkuwa da su, ba 53 ba da gwamnatin tarayya ta ce. Sai dai mai magana da farko ya ambata 53 kafin daga bisani da wata murya ta gyara masa zuwa 63. A cikin bidiyon dai 'yan bindigar sun yi barazanar ɗaurawa amaryar aure idan har ba a biya kuɗin fansa ba. Bayan sun gama waɗannan bayanai ne kuma aka nuna matan suna roƙon hukuma ta kai masu agaji cikin shekar kuka. Suna faɗin a taimaka musu, idan har hukuma ba ta ƙwace mu ba, ya kamata a kawo kuɗi don Allah.
Wannan mutane ni nake riƙe da su, in ba aka kawo wannan kuɗin ba, ba zan sake su ba. In kuma akwai wanda zai iya ansa su sai ya jarraba ya gani.
Ɗon famfi.
To ku fito hili. Ga su nan kuna gani.
Ya ɓe ala fewre in 53, 63.
Su daina wata ƙarya, 63.
53.
53.
Har da uku.
50 har da uku.
60 dai.
63.
Daga yari ka kira ne su.
Ga amarya za a ɗaura mata aure in dai ba a fanshe ta ba. Ga direban suna.
Ba duka, ba zagi, ba abin da aka yi mana, ba duka ba zagi. Amma muna neman taimako. Taimaka mana.
A cewar su babu duka ba zagi, babu kuma abin da aka yi masu, saboda haka a taimaka masu cikin gaggawa. Daga baya kuma 'yan bindigar sun buƙaci ma direban motar ya matso gaba ya yi bayani, inda aka ji yana cewa jama'a su kai masu ɗauki saboda gwamnati ba za ta iya ba. A cewarsa, a taimaka mana, a taimaka mana, 'yan uwanmu su kawo kuɗi a fanshe mu, a sallame mu. Gwamnati ba za ta iya wannan aiki ba, ya fi ƙarfinta wannan aikin. An kawo mu wannan guri, babu duka babu zagi, alhamdulillahi, in ji mutumin da aka ayyana direban 'yan rakiyar amaryar ne.
A taimaka mana, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi a cikin gwamnati ba za ta iya ba, ba za ta iya wannan aiki. A taimaka mana, a taimaka mana, ƴan uwanmu su kawo kuɗi a fanshe mu, a sallame mu. Gwamnati ba za ta iya wannan aiki ba, ya fi ƙarfinta wannan aiki. An kawo mu ne ba zagi ba duka, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Sai dai bayan ɓallar bidiyon, wasu al'umma a ƙauyen Damari inda aka sace matan sun shaidawa sashen Hausa na BBC cewa sun kaɗi matuƙa da ganin wannan bidiyon. Sai dai bayanan da manema labarai suka samu sun nuna cewa mutanen yankin suna zaune jigum-jigum a bakin shaguna da gidaje, suna cikin jimami na yanayin da suka ga matan da aka nuna a bidiyon suke ciki. Sai dai sun ce ba za su iya bayyana ra'ayinsu ba saboda hukumomi sun yi ikirarin suna ɗaukan matakai domin ganin an kuɓutar da matan daga hannun masu garkuwa da mutanen. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Nasiru Mu'azu, ya ce gwamnati za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana domin ganin an kuɓutar da matan da aka yi garkuwa da su kuma suka bayyana a bidiyon. A cewar sa, bidiyon da 'yan bindigar suka fitar wani salo ne na nuna ikon su da kalubalantar hukumomi kan yakar su da ake yi. A cewar kwamishinan, 'yan bindigar sun samu sace matan ne saboda kuskuren da aka samu suka fita cikin dare zuwa wajen biki. A cewar jami'in, barayin dajin sun sace matan ne domin su nuna cewa su ma sun isa kuma su nuna bakin cikin su da fushin da suke ciki. Kwamishinan ya ce gwamnati ba za ta lamunci irin wannan ba kuma za ta ci gaba da faɗa da mutanen.